Abin nufi nan shi cewa yanzu idan ka fi ganin sauƙin an sota, ka fi ganin sauƙin an sota a sabon sarki na yanzu mai riƙe da takobi, wato Abba Ibrahim kenan, ko kuma tafi ma sauƙin a lokacin da ke hannun Isaka Isaka?
To ka san shi komi lokaci ne. Kuma ina fatan yadda su ma lokacin.
Na shiga fagen kokowa ne, dambe daban, kokowa daban, amma ina tare da Aibo Hassan wanda yake shahararren ɗan kokowa ne a ƙasar Nijar, wanda ya yi shuhura kuma shi ma ya fafata. Banda cikakken ilimi akan ilimin kokowa, amma ina bibiyar ta sannan hankali, shi ma kuwa ina bibiyar dambe, ina bibiyar dambe dan amini ne ga Ramadan Garba Ramadan. Abu, barka da kasancewa da kai.
Barka kare.
An kallo ba ni na kai saboda ni na san.
Barka kare.
Yawa. Ka gaida 'yan Najeriya, 'yan Najeriya kake kuma sannan masoyan
Dukkan duniya da ce gaida, ba 'yan Najeriya kawai ba.
Amma ni na da kamar da Najeriya ta duniya gaba ɗaya.
A kai ne. Kawai ina gaida masu ranar duniya gaba ɗaya, ba sai wanda wani in ma Najeriya mutum yake, in ma Nijar, in ma ina, duka kowa da kowa na yi mu kowa fata alkhairi. Fatan kuna cikin koshin lafiya. Ni ne naku Aibo Hassan, kamar yadda kuka sani. Na yi muku
Ku kuna faɗin jiha yadda wata jiha.
Jiha ta? A kowa ya sani, a jihar Maraɗi mana.
An ce Maraɗin saboda wakil kuna alfahari kun nuna cewa daga jiha kaza kana wakiltar wannan jiha. Aibo, an fafata kokowa ta takobi a wannan shekara, wata sabon al'amari. In ina da shi da ɗan dambe nakan ƙoƙari in kai shi yanda zai tsokalo wanda zai fasa mai baki. Kana gani yadda nake fafatawa. To kai ma a ɓangaren kokowa ban sai na ke daga mutum abu gashi kasa ba. Amma ka ga yanda kokowa ta kaya ta wannan shekara. An fafata da kai, ka shiga cikin sauran gasar wannan shekara?
Na yi mana. Kamar yadda duniya ta ce ta gane ni a ciki na shiga kuma na zo da niyya. To Allah bai nufa da a ce rabo ne ba, ko lokaci ne abba yi da zawa ba.
Najeriya wasu sabbin 'yan kallon kokowa ne, ba su da ilimin kokowa, amma abin da ya ja hankalinsu shine cewa kullum abin da ɗan Najeriya sani cewa wani tsohon sarkin kokowa da ya daɗe riƙe da takobi, wani sabo ya zo ya yi waje da shi. Abin shine yasa ya zama abin da ya ja hankalin 'yan abin nan. A matsayin ko a 'yan kokowa, ya kuka ji wannan abin kuma ya kuka kalli wannan abin? Sabon abu ne ko kuma abu ne wanda dama za a iya cewa ya ba kowa mamaki a ciki?
To ka san shi komi lokaci ne. Yaro wannan lokacin shi ne Allah ya sa yayi. Na sai ya samu takobi a wannan shekara. Amma jama'a da yawa ai akwai wanda ba su dora mai da zai same shi ba. Amma shi kana taka ne Allah yana tashi. Kuma kokowa ta ayi abubuwa da dama wanda mutanen mu kamar supporters ba su gane a kan shi. Ita kokowa duk wanda ka gani a cikinta sai da ya shirya ne ya shigo ta. Kenan ba alfahari da lalle mutum guda ne zai ci gaba da ɗaukan wannan abu. Kuma in ma mutum guda ya ci gaba da ɗaukan wannan abu, shi lokaci ba ƙarya ba ne, kowa ya sani. Shi lokaci in Allah ara maka rana, ba wanda ya isa ya gani bayan ka wasa. Ba ma kokowa ɗaya ba, ko komi ma da kake gani, komi yana da lokaci. Sannan kuma kamar yadda na faɗi a bayana, mutum baya lokacin shi ya yi na wani. Shi duk abin da ka ga ya yi farko to sai ya yi ƙarshe ma. Ba wanda ya isa ya gani bayan ka wasa. Ba ma kokowa ɗaya ba, ko komi ma da kake gani, komi yana da lokaci. Sannan kuma kamar yadda na faɗi a bayana, mutum baya lokacin shi ya yi na wani. Shi duk abin da ka ga ya yi farko to sai ya yi ƙarshe ma.
Kun taɓa fafata kokowa da wannan sabon wanda ya ɗauki takobin nan?
Gaskiya ko da wasa Allah bai taɓa samu kai ba.
Me yasa?
Saboda ni ba a taɓa sa mai lada na tahi ba, ko aka samu lada ya zo da sunan ya zo ya ɗauka mai kokowa. Domin Allah akan wannan muna respect in juna ni da shi. Kuma takarda ba taɓa haɗa mu ba ko da wasa. To kenan ko ka gane ba zan ma ƙare in ce na taɓa kokowa da shi ba ko na taɓa yin, a'a, ko da wasa Allah bai taɓa haɗa mu ba.
Aibo, waye taka maka birki ko ya zama maka ƙalubalen rashin kai ga nasarar ka a wannan kokowa? Ma'ana waye ka haɗe shi wanda shi ne zama cikas ɗinka?
Ba haka nan ba ne. Wannan daga inda lana.
In na ce Aibo shi, ina cewa hannuwa ka faɗi wanda shi yasa ka tsaya. Kaman ko a tsarin dambe akwai wanda ba na ce shi hana kai nasara ba, amma dai a hannun shi ne ka faɗi wanda yasa daga nan Aibo ya fita daga kokowa.
Wanda ya kara ni ba wanda bai san shi ba, kamar yadda kuka faɗi ne, shine Sarki Isaka Isaka.
Sai gashi kwatsam an ƙwace takobi daga wajen Sarki Isaka Isaka, wanda kamar yadda kace kai kanka da ku sauran 'yan kokowa ba ku taɓa tunanin wannan abun ba, ganin cewa wanda ya tsallake Aibo, wanda ya tsallake Aibo, wanda zai ya bige Aibo, wanda sai iska fafata da shi, to lalle ba ƙaramin gwarzo ba ne ba.
Ya kalli shi Isaka Isaka yanzu da kuma kallon Ibrahim a wannan karo, ganin cewa Abba Ibrahim da kake, wani kallo kake mishi yanzu a matsayin cewa za ta haɗa ku nan gaba, kuma za ka wannan ko ka mai takobin kana ganin cewa ya ci gaba da riƙuwa?
Lalle ka zo da magana. Kaman ban fahimci abin da
Abin da nake nufi cewa yadda kake ganin inda ta kai yanzu, da tana hannun Isaka Isaka, wanda ka so a ce tana hannunka, ka anshe ta kenan, tunda ka so a ce yanzu kai ka zama kar ita takobi, amma sai gashi ta je a hannun wani daban. Abin nufi a nan shi cewa yanzu idan ka fi ganin sauƙin an so ta, ka fi ganin sauƙin an so ta a sabon sarki na yanzu mai riƙe da takobi, wato Abba Ibrahim kenan, ko kuma ta fi ma sauƙin a lokacin da ke hannun Isaka Isaka?
To ka san shi komai lokaci ne. Kuma ina fatan yadda su ma lokacin su ya zo suka samu wannan takobin, ni ma Ubangiji Allah ya kawo min shi. Amma ni a ko ina ina ganin ta, saboda ni a duka ni wallahi in ka ga na je wasa na zo yin ta ne kawai. Sai dai in babu rabo in yi haƙuri. Ka san shi rabon mutum ajalin shi ne. Babu yadda za a yi rabon kai wuce ka. In ma lokaci na ne bai ba, in ma lokaci yana gaba na koko a'a ba ni da rabo da yanzu. Ka san akwai wanda suke sun suna sun fice sun suna akan kokowa, amma Allah bai sa suka samu wannan takobin ba. To ina fatan Ubangiji Allah ya sa a cikin wanda za su samu wannan takobi kasance Allah ya sa ina da rabo akan shi, ni ma in kama jata yayi alfahari da cewa na samu. Amma ni duk inda yake ina fatan Ubangiji ya sa rabo na ya kwato min a ko wajen waye. Amma ban cewa a'a wajen wani ya sauƙi wani wani ya sauƙi, a'a wannan fariya ce, kuma shi bai fariya baro ne akan komai.
Abba Ibrahim yanzu da yake shi ne wani abubuwa ne wanda shi yake wato yake ka gane yake amfana da shi suka bambanta shi da sauran yan kokowa a matsayin shi na wanda ya ci takobi?
Saboda duk shekaran Allah duk aka yi kokowar takobi da ya zo da bai zo ba, ko akwai shi ko babu shi, akwai nashi kasan da ake cire mai cikin wannan tahiyar duk shekarar Allah, duk shekarar Allah har ƙarshen rayuwa. Kuma tun kamar yadda ake biyan saraki tun na farko, shi ma ya shiga cikin wannan tarihi wanda muke fatan mu ma Ubangiji Allah ya sa mu ma mu shiga cikin shi baro da tarihi.
Ka ce fariya babu kyau, da zan ce mai zan daga hannunka in ce Abba Ibrahim shi da namu an so takobin nan, amma tunda ka ce fariya babu kyau
Fariya baro ne, a ni bai fariya ba.
To wurin baka ba zan cika da dan ba ne zan iya ɗaga ƙirji in ce za mu anso. So ai shi ne da dan ba ne na baka wannan ɓangaren gare da dan ba ne na san za mu anso ta, amma tunda ba dan ba ne wurin baka ɓangaren kokowa. Kana kallon dambe?
Ai mana ina kallon dambe.
Me bambanta dambe da kokowa? Kan a tsayiya ilimin kan me kake ganin bambancin dambe da kokowa?
Gaskiya akwai bambanci da dama. Gaskiya akwai bambanci da dama. Mu tsarin mu na kokowa ba kalan na dambe ba ne domin Allah. Saboda mu har gaba ta kokowa akwai respect da yawa ciki. Gaskiya ga abun ga da nake abun nake gani ga yan dambe suna yi. Mu akwai wuya mu ma kaman sai ga yaron dan dambe yayi ma babban shi wani abun da bai kamata ba. A mu babu wannan. In yaron dan kokowa duk inda yake yaro yake. No, bye. Mu ba haka ba ne gaskiya. Akwai wanda yake in ya taso ko da Allah ya daga shi yanzu kamar Abba ba ga ya ci takobi ba. A cikin mu yan kokowa akwai wanda ko me yayi dole ya bi bayan su. Har da ya su ba su ci ban ma, amma dole ya bi bayan su saboda suna gaba gare shi. To mu haka ne, a nan shine bambancin mu kawai da yan dambe. Amma duka wasa ce. Ni ho ba ai bata dambe ba na ɗauka kokowa a'a.
To mu je yanzu aka ce a kallace da yanzu kana kokowa zan iya cewa zaka ganin kokowa da sauƙi, amma a idan ka a kallon ka wani zaka ganin cewa ya fi hatsari, ya fi wahala, hatsari da wahala?
Dukan suna da wahala.
Wanda kake ganin ya fi wanda kake ganin cewa cikin sauƙi za a yi samun matsala?
A dambe mana, mu kokowa ai wasa ce, su ko dambe mafaɗata ne. A su mafaɗata, mu wasa ce. Yanzu dan dambe akwai wanda bai ki ya buge wani ya tafi har lahira ba. Mu kuwa kokowa, dan kokowa ba da za a yi yayi abin da zai ji ma dan kokowa dan uwan saboda abokin neman abinci shi ne. Kai su ina. Gaskiya ba guda ba ne. Ni yanzu ko ina ka ko nawa ka bani ya za a yi dambe a.
Yanzu duk wannan masu kallo ku kalli abu da Allah, duba abu da Allah, tari guda da tsayin in ka tashi ko dogo wallahi sai a hankali ina ga kawo wani abu zaka bugo fuskar shi, amma ka ban kunya.
A gaskiya na baka in dai aka dambe ne ya kai.
Wallahi ni ta da muka shiga na samu wani dan mai sauƙi, akwai dogo na karkana da shi ne kai tsayin ka, ba wai ƙarfin ka ba zai kai tsayin ka da zai ita uwa nan.
A ga ku ja wannan bai buge ni ba. Wannan tso wallahi bai buge, wallahi bai buge ni. Wallahi bai buge ko wallahi bai buge ni wannan. Sai dai kawai ba na ra'ayinta, ni dai abin da take burge ni ɗaya ne. Ina son ta saboda me nake son, saboda wasa ce. Wanda duk matashi in dai wanda ya san zahin kashi ne yana so ya ga wasa ta birge shi.
Wacce matsala ce ka taɓa samu a kokowa wadda kafin mu zo ga wato nasara wanda za mu kulle da ita, Wani ƙalubale ne ka taɓa samu a kokowa wanda baka taɓa manta da shi ba, ko da me ka zama, ko da takobin nan kai ka cigaba da cin ta har kamar duniya, wace matsala ce wanda baka taɓa manta da ita ba wanda a sanadiyar kokowa ka same ta?
A ni gaskiya a kokowa, to shi ka san ba a cewa ɗan adam ya ce bai samu wani ƙalubale a kan rayuwar shi ba.
Wanda take.
Amma ni dai a kokowa, domin Allah, sai in ce na gode ma Allah. Har yanzu Allah bai taɓa sa a so a ce ga wata wasan da an sa alheri cikin ta ba na je na taɓe gare shi. To kenan ko ba zan ƙaryata cewa a'a na je a kokowa na samu wani ƙalubale ba, a cewa ba a samu.
Irin ko kayi ne ko da kayi.
Amma wani nasarar ta ya fi kalubalen ta yawa ni gaskiya a ta rayuwar kokowa. Tun na fara kokowa ni ko na taso duniya ta sanni akan kokowa. Kenan ba zan ce ba a cewa ba a sha wahalanta ba, amma gaskiya ni dai a nau gaskiya daɗin ta ya fi kalubalen ta yawa.
Ba ni daɗin mutum daga cikin daɗin da ba ka manta ba.
Alhamdulillah an samu nasarori da dama. Ai ko samun masoya a duniya babban nasara ce ga ɗan adam, ga wanda ya san abin da yake yi. Sannan kuma har yanzu akwai masoyan da a yanzu akwai wanda wallahi ko me yayi a kokowa bai hirci alherin kokowa ba. Wallahi alherin kokowa dai ni sai dai mutum a ce in ma samu ne ma ya hirta, amma dai suna gaskiya ban iya fara in ce a'a babu wanda ya yi ni. Gaskiya na gode ma Allah, iya gwargwado Allah ya bani masoya da ba a tunani, in ma Najeriya ne ma ina ne.
To bar sako gare ka masoyan.
Abin da zan ce musu gaba da kawai suna kallo na, masoya na ina yi ma kowa da kowa fata alheri na duniya gaba ɗaya.
Suna kallon ka, suna kallon.
Yawa baki su kenan.
Masu kallon mu, ban kware a ɓangaren kokowa ba, da hina sa wanda Aibo zai kira da cewa an ci uku shi ta baya yanzu kawai da an daga shi sama. Amma ce bai cika baki. Da ɓangaren nan mane da sai mun ɗauko wanda za a buga dai za a yi sai an yi. Amma a zuruwa da fi a kokowan ma Abba Allah sa alkhairi, Abba Ibrahim Allah sa alkhairi. Amma da ka bani goyon baya da ni za a zuga ka wajen cewa za a so takobin nan. Amma kai ma ina fata manasar Allah sa ka samu.
To yawa ka biya ne tunda dai fata alheri kai ba, amma zan cika ce a taya kwato.
Eh.
A wannan ƙwace ni ina fatan Ubangiji Allah ya kwato min rabona, ya kwato min ya zo ya mika min ba shi zan shike ba kowa.
Sai Allah yi ya mika ma. Yawa.
Duk wanda ke cewa a'a na fi ƙarfin wane bari in je ni na san ko da ƙarfi na ya kwa, wannan bai da hankali, bai san me yake yi ba. Abinda Allah ne yake yi ba kai yi ba, ko mi ƙarfin kai Allah bai nuhe ka wallahi ba ka samu ba.